Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da sauke waɗanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa a kan muƙami. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaba Tinubu ya sauke Sha'aban Sharaɗa ya kuma naɗa wasu 'yan Kano a muƙamai. Tinubun ya sauke Sha'aban Sharaɗa daga muƙamin da Buhari ya naɗa shi, tare da maye gurbinsa da ɗan Kano. Shugaban Najeriya ya amince da naɗin Birgediya Janar Lawal Jafaru Isa mai ritaya a matsayin babban sakataren hukumar kula da almajiri da yaran da ba sa zuwa makaranta ta ƙasa. Shugaba Tinubu ya kuma amince da naɗin Alhaji Tijjani Hashim Abbas a matsayin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin masarautu. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai, wato Ajuri Ngelale, ya sanya wa hannu. Shugaban ya yi fatan sabbin waɗanda aka naɗa ɗin za su yi amfani da gogewar da suke da ita wajen gudanar da ayyukan da aka ɗora musu don ci gaban al'ummar Najeriya. Ta biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.